Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wane ne Ado Gwanja? Ado Gwanja shahararren jarumi ne a cikin masana'antar Kannywood, wanda ya taka wani mataki wanda yake mataki ne wanda yake ƙure tunanin mai tunani a yanzu haka. Duba da yanayin yanzu haka, irin tafiyar da Ado Gwanja yake yi tafiya ce kamar ta wahainiya, wacce take sanja salo, kuma tafiyar ƙasaita wanda take rikida a lokacin da ta so da ilahu kuma ya so haka. Lallai babu shakka tafiyar Ado Gwanja a yanayin harkar waƙa yana ba wa mutane matuƙar mamaki. Duba da Ado Gwanja matashin mawaƙi ne wanda yake ya fara waƙoƙinsa a baya da yabon mata, wanda ya fara waƙoƙinsa da yabon mata har ya zo ya rikida ya zo yana yin waƙoƙin soyayya. Sannan daga ƙarshe kuma ya zo yana yin waƙoƙi irin na gidan biki. Haka zalika Adon dai ya fi shahara a ɓangaren waƙoƙi na gidan bikin. Lallai babu shakka bayan ya shahara akan waƙoƙi na gidan biki, sai kuma mutane suke ganin cewa ba komai ne ya sa har ya shahara a cikin waƙoƙin na gidan biki ba in bacin waƙa da yake yi wa mata da kuma irin waƙoƙin da yake wanda suka shafi rayuwar mu ta yau da kullum, wanda yanzu haka mu kanmu muke son al'amuran irin yanayin yanda yake yi din, za ga kuma da yayi abin zai karɓu. Yayin da yanzu haka Ado Gwanja tafiya ta tafiya har ya samu damar halartar ƙasar Amurka, wanda shi ma zai je a gudanar da wannan gasa ta mawaƙa tare da shi. Lalle babu shakka wannan babban nasara ce a dangane da matashin mawaƙin na masana'antar ta Kannywood, wato Ado Gwanja. Amma kuma duk da haka, a yanayin yadda yake gabatar da waƙoƙin nasa ba fa zai rasa wai ƙalubale ba. Lalle yanzu haka yana fama da ƙalubale a karan kanshi na babban mawaƙi. Lalle babu shakka tafiyar US ɗin Ado Gwanja, wato tafiya ƙasar Amurkan da a matsayin na wanda ya wakilci ɓangaren arewacin Najeriya a wannan tantagare shahararriyar gasa da za a yi ta mawaƙa. Lalle ya yi matuƙar ba da mamaki ƙwarai da gaske, yayin da mutane kowa yake da tambaye-tambaye a zuciyoyinsu. Shin Ado Gwanja idan ya je ƙasar Amurka, to su da ba jin Hausa suke ba, da me zai performance? Wannan duk ba wani abu bane mai wahalar warwarewa, duba da cewa shi kan jarumin mawaƙin, wato Ado Gwanja, zai iya jin yaren da za su yi mai na Turanci, haka zalika zai iya mayar masu. Ɓangaren waƙa kuwa da ke duk waƙoƙinsa na Hausa ne, wannan ba wani abu bane. Idan ka yi la'akari da waɗanda suke shahararren mawaƙa na nan yankin Afirka, idan ka duba ka yi matuƙar nazari, za ga akwai wanda kwata-kwata baya amfani da yaren Turanci wajen ganin cewa ya tura saƙon na waƙa. Lalle babu shakka su kansu manyan mawaƙan waɗanda suke sun shahara wajen waƙoƙin kuma sun karɓa a duniya, za a ga cewa da irin yaren da suke ji haka zalika da shi suke yin waƙar, kuma haka zalika sukan iya zuwa ƙasar Amurka har su ci babbar gasa, wanda kuma hakan yake kawo masu babban maki kuma a saurari waƙar tasu. Su kawai 'yan ƙasar Amurka ba lallai sai suna jin yaren ka ba za su saurari waƙar ka, kawai suna so su ji yanayin yadda waƙar taka za ta kwanta masu a cikin zuciya, duba da cewa da ɗaukaka da kuma rahin ma na Allah ne, haka zalika da karɓuwarka wajen mutane da kuma rahin karɓuwarka da na Allah ne. Ɗaukaka da karɓuwa ba su da wani bambanci, kawai da abu ɗaya ne, amma dai ɗan adam yakan iya sauƙaƙe wa kansa wajen ganin cewa ya bambance. Lallai babu shakka Ado Gwanja idan ya karɓi a wajen su, to kaga ya ɗaukaka dama a ƙasa Najeriya, to abin zai zo da sauƙi. To amma addu'ar mutane mafi akasari suna yi ne a dangane da shahararren jarumin na masana'antar Kannywood ɗin, wato Ado Gwanja. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa wannan al'amari da ya tafi gabatarwa ya je gabatar da shi lau lafiya ya dawo. Wannan ba wani abu bane na ganin cewa wai ƙalubale ne a gare shi da bai iya Turanci ko kuma wai baya jin yaren Turanci ko wani abu. To Ado Gwanja zai iya jin abin da za su faɗa, haka zalika zai iya mayar musu. To amma babban ƙalubalen shine waƙarsa da yake yi ta Hausa. To wannan ɗin ma ba ƙalubale ba ne, kamar yadda na gaya muku a baya, akwai shahararrun mawaƙa waɗanda sun ɗaukakan amma ba wai da yaren nasu ma suke waƙar ba. Akasarin su sukan yi da yaren su, haka zalika su je kuma su yi performing a ƙasar Amurka kuma kaga sun yi sun kwashe da kyau. Lallai babu shakka kawai su dai suna buƙatar abubuwa ne waɗanda suke masu inganci, ko kuma mu ce kawai da Allah Subhanahu wata'ala yake kawo mutum dama, sai ka ga mutum kuma ya amfani da damar Allah ya tashe shi. To kuma kamar daga haihuwarka ne, lokacin da ka faɗo duniya baka da komai, sai ka zo ne zaka samu dukkanin wani abu da ake samu a rayuwa. Wanda abin da baka san Allah zai ma ba, sai kawai kaga kuma yayi ma. Wannan duk ƙaddararsa ce. Don haka da samu da rashi don na Allah ne. Ado Gwanja idan ya samu ya samu ya kwashe a cikin wannan ƙasa ta Amurka, na Allah ne.
Idan ma bai kwashe ba, haka Allah ya so, dama kafin hakan ya yi mai wata baiwar ta musamman. Lalle babu shakka masu ƙalubale a game da Ado Gwanja suna ganin cewa akwai babban katafaren ƙalubale, to shi inda ya hango ƙalubalen ba lallai ba ne ya ci. Duba da cewa mai ɗaki shi ya san ta inda ɗakin yake mai zuba, ƙila ya fi ku ganin kwashewar da zai yi a dangane da rashin hango faɗuwar tasa. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. Dukkanin wani motsin jarumi ko kuma motsin wata jaruma, haka zalika da abin da ƙasa take mummotsa na yau da kullum, insha Allah mukan kawo muku su a kowane lokaci. Ku ci gaba da yi mana liking da comment. Kazalika ku ci gaba da danna mana subscribe, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku masu sauraron mu na yau da kullum.